وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa masu kallo, masu karamci, muna mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kawo mu a zagaye na biyu na ci gaba da wannan maudu'i da muka fara a wancan lokaci na ƙarƙashin program Wa Zakir na TV Wisala na Hausa. To muna magana akan nau'o'i na amana. Kafin nan, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana kashedi a cikin Suratul Nisa'i. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati. Allah yana umurtanku ku muminai ku ba da amanoni da aka baku. In ajiya ne aka baka, ka ba da ita. In amana tsakaninka da al'ummanka ne, ka ba da su. Wa idza hakamtum bayna nas an tahkumu bil adl. In har hukunci ya shiga tsakaninka da mutane, kai hukunci, kai adalci. To wannan Allah fa yana madala da ainihin wa'azi da Allah ke mana. Kuma ku fa sani fa, Allah yana ji yana gani in ba ku aikata abun da ya ce ba. Kuma mun ɗauki ainihin alkawari za mu yi amana, Allah ya ba mu iya sauke wani amana da muka ɗauka. Nau'o'in amana suna da yawa. Na farko, muna magana amana tsakanin bawa da Ubangiji wajen bauta, shine al'amanatu fil ibadati, amana wajen bauta. Nana yara ta tsakanin kai bawa da mahalicinka subhanahu wa ta'ala. Kai alkawari za ka bauta mishi, ba za ka yi tarayya da shi da komai ba. Kuma ma'anan bauta suna ne ya tara dukkan abun da Allah ke so ya yarda da shi. Ya tashi daga ko magana ne, ko aiki ne, ko wani aiki din a cikin sarari ne ko a ɓoye ne, babban abu ne ko kankani, in har ma wannan ke a matsayin bawan Allah, rayuwanka gaba ɗaya kana cikin bauta Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ka kai da Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan, to ka ba da amana. Shine Annabi sallallahu alaihi cewa shine kyautatawa. Ai an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bauta Allah kamar kana gani Allah subhanahu wa ta'ala. Rayuwanka baki ɗaya bautan Allah ne, ba wai sai lele a masallaci ba. A ofis naka kana bauta wa Allah, domin amana ne a matsayin da Allah ya baka, ko kai ne director, ko kai chairman ne, ko kai shugaban kasa ne, ko kai governor ne, ko kai commissioner ne, kowane irin mukami da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, wallahi ya baka amana jama'anka ne. To ka kai da ta Allah cikin wannan, ka bauta Allah cikin wannan mukami da Allah ya baka. Sannan kuma ka kai da ta Allah in ka ko a masallaci. Da yawa ka ga mutane da suke sallah, abun takaici, abun tausayi, ba su karatu, ba su damu da shi ba, ba su gyara karatunsu, ba su damu, sai dai kawai abun da ya dame su inda za su samu naira, Samu kuɗi, ba su damu ga Allah ba. Ka je baka ba da amana Allah ba. Ka bauta mishi, dole ne ka bauta mishi, tilas ne. Ba wai ganin daman ka nan amana kai ka ɗauki wani amana za ka bauta Allah tun a matsayinka na mutum ma, kuma Allah ya halicci ka domin wannan ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanna da mutane face don su bauta min. Ba wai Allah ya halicci ka don ka tara mishi kuɗi ba, ko ka taba gina da aka binne shi da kuɗi? Babu. Don haka Allah shi ne taska gaba kaɗai na hannunsa. To amana a tsakaninka da Allah na bauta mishi, to kaka da ita, kar ka yi shirka da shi. Wallahi duk wani shirka da Allah ya mutu bai tuba ba, wuta har abada. Inama Ubangiji Allah ya ƙi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji Allah ya ce to duk wanda ya mutu yana tarayya da shi, to babu gafara. Amma idan mutum ya mutu yana aikata wani aiki wanda ba shirka ba, yana cikin mashi Allah. In Allah ya ga dama zai gafarta mishi, ya ga dama zai kona shi. Amma idan mutum yana shirka da Allah ya mutu, to ban ga inda Allah ya ce zai gafarta mishi ba. Ashe bautawa Allah shi kadai shine amana tsakaninka da Allah. Kana azumi yanzu, ka amana ne, kana don Allah ne, kana ya buya ka sha ruwa, kaga baka amana Allah, ka ci amana Allah subhanahu wataala. Alkawarinka baka cika alkawarinka ba. An ce ka ba da zakka, kana da kuɗi zaka ba da zakka, baka ba da zakka ba, to baka ba da amana Allah ba. Don bauta ce rukunai na musulunci. Kana da kuɗi ka je aikin haji baka je ba, to baka sauke amana tsakaninka, domin bautan Allah ne subhanahu wataala. Don haka sallah ma wani baya sallah kan lokaci, baya ma sallah a cikin jami'i, to baka ba da amana Allah ba. Har ila yau ka ci amana Allah subhanahu wataala. Don haka dole ne bauta a tsakaninka da Allah, idan ka ba da shi da ya kamata, to kai ne mai sayar da amana Allah subhanahu wataala. Sai da take idan ka ce za a ta bayani su ina da yawa. Sai kuma na biyu, al'amanar fi hifzil jawarih, amana wajen kiyaye gabubuwanmu. Ka kiyaye gabubuwa da Allah ya baka, kar ka je ka yi barna da su, amana ne. Na farko, ya baka ido, me kake kallo da idanuwan? Kana kallo haram ko kana kallo abu da ya kamata? Ka fatuna fa amana ne, idanuwa guda biyu da Allah ya baka wani amana ce. Sai Allah ya tambaye ka na gobe kiyama, tunda yana cewa wala takma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce kada ka je ka saya inda ainihi baka da iliminsa. Ka tun sani fa ganinka abun tambaya ne, jinka abun tambaya ne, har tunaninka sai Allah ya tambaye ka na gobe kiyama. Don haka mu kiyaye abu da muke gani da idanuwanmu mafi yawa. Kana ka je ka saya ka zauna ka yi ta kallon matan mutane, haramu ne. Ko ka yi ta kallon fim, haramu ne. Kana ta kallon sarrecin mutane, haramu ne. To za a tambaye ka na gobe kiyama. Ko kan ba abu da kake saurara sai music kawai, ka daka da raye-raye shine kawai abin da zuciya ke so, haka zuciya ke so a yi. To kuma Allah baya so, sai ka saba zuciyanka kalmar Allah. In kuma ka bisa zuciyanka, to Allah zai ƙi ka. Da haka mu yi ƙoƙari muna kiyaye gababuwanmu. Har ila yau harshen kama amana ne Allah ya baka. Kada ka riƙa furuci da duk abin da ka ga dama. Kai ne mai bakar magana, kai ne mai zagi, kai ne mai ainihin yi wa mutane gulma, ci nama mutane. In an zauna majalisa ba abin da za ka yi sai ci nama mutane, sai faɗi laifin kowa. Kai ba ka gani kai makana laifi, kai ba ka laifi ne. Kai ta ci mutuncin mutane da harshenka, amana ne baka kiyaye ba. Don ka sare bakinka, ka sare idonka, ka sare tunaninka ma, kai idan mutum kana tunanin alkhairi, don Allah zai tambaye ka wani abubuwa. Kuma babban abu, al'auranka. Wallahi wallahi, Idan ka je ka sa al'auranka inda bai halatta ba, ka ci amanan wancan gaban, sai an tambaye ka na gobe kiyama. Ka je ka sa al'auranka a inda bai halatta ba, to ai gaba ne, to baka kiyaye ba, don amana din ba ka ci amana wancan. To ka yi ƙoƙari kar ka zamanto mutumin banza, ka siffanta da mutumin kirki, kar ka yi zina, kar ka yi liwadi. Dole nan gaba ki ɗaya babban laifi na wajen Allah, wanda Allah zai zarge ka gobe kiyama in baka tuba ba. In ka tuba, Allah zai gafarta maka dukkan miyagun laifuka da kai a baya, Allah zai yafe. Allah ya ba mu ikon tuba akan laifuka da muke yi wanda muka sani da ba mu sani ba, mu zama mutanen kirki. Ɗaya kenan. Haka zalika hannunka ma, kai ta doke doke kayan mutane, ko ka kashe mutane, ko ka ta kashe mutane da hannunka, da bindiga, da wuka, da kowane iri abu. To amana ne da Allah ya baka hannunka, ɗaya daga cikin gabubuwanka. Don haka kana ke hannunka baka doke doke kayan mutane, in kana yi fakati amana hannu, sai an tambaye ka. Ko don kana da ƙarfi kai ta zalunta mutane, kai ta kashe mutane da hannunka, ko kai ta duka mutane, to ka ci amana, sai an tambaye ka ranar gobe kiyama. Domin ma ko yaya dai ba za ka tabbata duniya nan ba. Ai akwai wata rana za a binne ka, idan mata ana faɗi labarinka, to ba ka bari baya mai kyau. In ka mutu a ringa faɗi alherinka, ka ce Allah sarki wannan bawan Allah ga alheri da ya taba yi, ga kar ka zamanto ka bar mummunan baya, a ce ka ai mu huta da sharri wannan, ai wannan ka yan sara suka, a wannan ka mai kashe mutane, ko mai zagi mutane. Ko kai ƙoƙari ka bar abu da zai in ka mutu ana faɗi alherinka. Kada zamanto kana mutuwa yau mutane an gwan kusan ma da mun huta da sharri wannan mutum, mun huta da ainihin mummunan ainihin harshensa kuma mummunan aikinsa. Lokaci wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka wuce da gawa, sai aka faɗi sharrinsa, ka ce kai ai wannan mummunan mata mai yawan fada, mai mummunan hali ta mutu. Sai Annabi ya ce wajabat. Ana na wata rana sai aka sake wuce da gawa, aka faɗi alherin gawan. Allah sarki wani baiwa Allah mai son zama lafiya, mai son zumunci, mai taimaka mutane, yau Allah ka bi ransa. Kai ma wata rana haka za ka mutu, haka ni ma zai mutu, kowa zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut summa ilayhi turja'un. Kowa wallahi sai mu mutu. Wannan gawan aka faɗi alkhairinsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat. To kage yanzu dole mutane sahabai za su tambaye shi ya fasara musu me yake nufi da wannan kalma ɗaya da mutane daban-daban. Wancan mai mummunan hali ta mutu, an wuce da gawan, an faɗi mummuna sharinta, ya ce wajabat, ta wajaba. Yau kuma gashi an wuce da gawa mai halin kirki, mai rikon amana, mai kiyaye hakkokin mutane, ya tafi. Don haka ka sani fa, komi kirkinka za ka tafi tun da Annabi sallam ya tafi. Komi rashin kirkinka za ka tafi tun da Abu Jahal da Abu Lahab da su Fir'auna da su Hamana, kafirai nan ba bar su ba, za su tafi. Kai ma in ka sifanti da Fir'auna da Karu da kowace siya, za ka tafi. In ka sifanti mutane kirki, za ka tafi. To me ka bari a baya za a faɗi, shine ya kamata mun ga kewa. Suka ce ya Rasulullahi, gashi nan an wuce da wancan an faɗi mummuna, ka ce wajabat. Wannan kuma mutum ya kirki an wuce da ita, ka ce wajabat. Ka fassara me kake nufi da wannan? Ce wance wanda aka faɗi mummunan sharinta, to wajiba wuta zama wajibi ta shiga. Kaga wannan wani aka wuce da gawanta, aka yabi gawan, aka faɗi alherinta, to aljanna zama ta wajibi ta shiga. Ka gani, kage ba ta cuta, wannan ba ta cuta da gababuwanta, ba ta satan Ainihin kuɗin jama'a da biro, a kara zero ko a goge a kara, a karɓi kwangila ba za a yi ba, a cinye kuɗi. Ba ma kishin kasanmu, ba ma kishin ainihin jihanmu. Kawai ya zo kawai a cinye a raba kama ganima. Abun talakawa da ya kamata taimakawa talakawa, a yaki talauci, a taimakawa jama'a, a kafa kamfanoni gaba ke dai sai muna ha'inci, muna cin amanan kanmu da kanmu don rashin ainihin kishin kasanmu. To haka mu yi ƙoƙari kar mu cuta da ainihin kasanmu da hannunmu, kar mu cuta da yawanmu da hannunmu, da idonmu, da harshenmu, da farjinmu, da duka gababuwanmu. Amana ce. Har ila yau, na uku, al'amanatu fil amal, kiyaye aiki. Ayyuka da muke yi, an ɗauke ka aiki, ana biyan ka, amana ce, alkawari ne. Bayan ƙarshen wata za ka signing ka karɓa kuɗi. Kana aiki, ba ka tashi zuwa aiki sai ƙarfe 9, kuma an ce ya kamata ka zo office ƙarfe 8 same ka office, ba ka zo sai 9, kuma ka bari office ma tun ba tashi aiki ba. Ina amanan? Kuma ƙarshen wata wanda ya ɗauke ka aiki ba zai fasa baka kuɗi ba, ka je ka karɓa kuɗi. Anya kana cin halal kuwa? Ba ka kiyaye aikinka. Mu kiyaye, ka fatuna fa amana ne, kuma mun alkawari ne. An ɗauke ka aiki, an ce lokaci kaza za ka zo, lokaci kaza za a tashi, kuma ka yadda ka sa hannu tun da ka rubuta acceptance letters da aka baka appointment. To kuma amma kuma kana hayinci, koko an baka aiki ka yi, sai ka je ka saya kayan jabu a matsayi mai kyau, ka zo ka sa, kwana biyu sai abu ya lalace. Ko an baka kwangila ka je ka shigo da motoci a kasanku, sai ka je ka shirya da kamfani a yi maka rubabu a fenta a kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka da kanka fa kana rusa kasanka. Ko in ka yi kuɗi kawai, ka yi kuɗi kawai, amma kawai duk abu zai faru. Ka gani mota ya yi accident, mutane kaza su mutu dalilinka. Ko an baka hanya ka gyara shi, sai ka yi shi ba. Duk abubuwan nan, duk wani ayyuka gaba ɗaya amana ne, amana ne aka baka. Don haka ko kai mai gyaran ainihin moto ma, ko mai sana'a hannu ma, idan baka yi abin da ya kamata ka yi ba, ka ci amana aiki. Wallahi tallahi sai an tambayi ranar gobe kiyama idan baka cika abin da ya kamata ka yi ba. Domin alkawari ne, amana ce, kana bayarwa. Ko mai sai da yadi sai ya rage wasu mita don ya ta tara waje ya sai. To mai amfani haka ka yi ta rage mudu? Duk waɗannan amanoni ne. Da mu kiyaye wani abubuwa, wani shi zai sa ka zama mutumin kirki fa a wajen Allah. Ko ma a ce ka shiga ofis ka fito baka tara kuɗi ba, kai banza, ai kuɗi iyayenka ne, ai kuɗi. To wannan ba shi ne fa zai sa ƙasar ta ci gaba ba. Ka dinga duba inda sauran mutane ƙasashe da suke ci gaba, haka suka yi ne. Ba ma samu ci gaba rayuwar mu, ba ma kasa mu ga kullum ci baya. Shekarar shekaru muna na inda muke, ba abu da muka yi saboda hayinci da cin amana. To a ce haka za mu rayu, jama'a musulmai, mu ringa hayinci kasanmu, muna kashe kanmu da kanmu. Ubangiji Allah na ce, wala tulku bi aidikum ila tahluka. Kar ku doki hannunku ka je ka sa shi a cikin barna, ka kashe kanka da kanka. Muna kashe kanmu. Wai duka waye, wai waye ne kai ka sani ka iya sata da baro, ka iya sata da ka yi ƙarya, ka yi 419, ka yi kuɗi. Ba shi ne mutum ba. Wallahi gara ka zama to talaka a duniya, a ce ka zama to talaka lahira. Wallahi gara ka zama to talakan talaka, kana cin lami, ka ci lami kuka ba ko dadawa ciki, ya fi maka akan ka yi ci naman kaji, naman shanu ko ta ina a duniya, amma da kuɗin haramu. Ana gobe kiyama sai a ce duk wanda suke binka, wallahi duk wanda suke binka su zo su karɓa, ƙara ka za ka raba musu duk ayyukanka gabaki ɗaya, salolinka, azuminka, Zakanka, hajjinka, mu'amalanka, duk ake ladanka, haka za ka ta duka ta ba talakawa gaba ɗaya. Kai idan baka gama biya ba, annabi sallallahu alaihi wasallam to za a yi ta debo zunubi ana maka maka. Allah kyashe mu. Haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye amanonin da Allah ya ba mu. Kar mu ringa hayinci kawuna mu wajen ayyuka da aka ba mu, kuma mu ɗauki alkawari za mu yi, mu yi shi da ya kamata. Wannan shine sifa na ƙwarai, wannan shine hali na karamci a wajen Allah. Haka a wajen mutanen ma, mutanen kirki za su yabe ka, za ka mutu za a faɗi alkhairinka. Mun sani, muna gani shugabanni da muka yi a baya, an san wanda suke kamanta gaskiya, an san wanda suka yi ƙoƙari, an san su ba su yi ƙoƙari ba. To mu ringa yin ƙoƙari don in mun gama a ringa faɗi alkhairinmu kawai. To, har ila yau, al'amanar fi kalam. Wannan kuma muna da problem waje magana. Ba mu riƙe amana waje magana. Dubi fa, mutum abu zai hada ka da shi ya zage ka, sai kana gan cewa ya fi ƙarfi ka zage shi, ka zagi iyayensa. Ina amana? Ina amana? To maganganu ka zama yana da linzami. Ya zage ka, in ba za ka yi haƙuri ba, ka yi bashi abu ne maka, haka Allah ya fada. Ka rama daidai abun da aka yi maka. Amma in ka yi haƙuri, Allah ce ya fi, da ka yi haƙuri ya fi. Amma kuma ba ka yi haƙuri ma sai ka wuce gona da iri, ka ci amana magana. Kai kana gan cewa sai ka iya furci da bakar magana shine ka huce. A tsakaninka da iyalinka ba abun da tsakaninka da ita sai bakar magana, sai ashar. Kai zaman to kamar ado ne, in baka yi ashar ba kamar baka huce ba. Ina, ba halin kirki ba ne. Ka ci amana magana, domin nau'i ce daga cikin nau'o'in amana magana. Don haka furucinka ka sa linzami a ciki. Magana da za ka faɗi alkhairi ne, fade ta. In sharri ne, ka nisance shi, ba daidai ba ne, ba alkhairi ba ne. Don haka mu yi ƙoƙari muna kiyaye harsunanmu, musamman in muna zaune waje majalisa, wajen hiranmu, ya zamanto alkhairi muke yawan furtawa, muna zikirin Allah. Zayyinu majalisakum bis salati alayya fa inna salatakum alayya nuru lakum yawmal qiyamah. Ku ringa ƙawata wurin zaman ku da yin salati gare ni, jana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da yawa a zauna har a tashi ba wanda zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai daga cin nama wani, a faɗi sharri wance, in ya zo a kalli matan mutane, a yi ta magana, a yi ta faɗi, a yi ta duk wani gabaki ɗaya muna saba Kur'ani, muna saba ainihin hadisai na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu yi ƙoƙari muna kiyaye harsuna mu, ko a tsakaninmu da yan uwanmu, ko musulmai da ba musulmai ba, ba daidai ba mu ringa zagin su. Ba daidai ba, domin ba za su zagi, za su zagi annabinka. To ka gani kai ne ko ka zagi, su zagi Allahnmu, kai ka jawo. Kar ka zage su, ka bar su, lakum dinukum waliya din. Su yi addinin su, mu yi addinin mu. In sun taba mu, taba su. Wannan daidai ne. Da sai na haka ma kana zaune a tsakaninka da mutane, idan ma su ringa saurari alheri a bakinka. Wannan shine mutum. Kar ya zama in ka buɗe bakinka ashar, in ka buɗe bakinka zagi, in ka buɗe bakinka bakar magana. Wannan ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari muna ke harsunan mu, domin amana ce da Allah ba mu. Ba kwa gani wasu da yawa Allah kuma suna da harshe amma ba za su yi magana ba, kuma har yau sun bayi Allah ne. Amma kai da Allah ya baka harshen fa, me kake yi da shi? To sai an tambaye ka na gobe kiyama. Shi wancan kurma ne, bai iya magana ba, shi ma haka Allah so ya gan shi. Kai kuma da Allah ya baka harshe kana magana, me kake yi fari? Wani furuci ne ke fitowa a harshenka? Za a tambaye ka na gobe kiyama. Domin ƙoƙari mu kiyaye ainihin amanoni na ainihin harshenmu, domin amana ce. Ido amana ne, harshe, baki, hannu, al'aura, duka amanoni ne. In ka kiyaye su, to kai ne na Allah. In ka kiya, to za ka samu zargi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kiyashe mu. Har ila yau, al'amanatu fi hifzil asrar. Ta amana, nau'i na amana na kiyaye ainihin sirri.
Sirrinmu, sirri a tsakaninka da iyalinka, sirri a tsakaninka da abokananka, sirri a tsakaninka da aminanka. Waɗannan wallahi wallahi abu ne mai girma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dole mu kiyaye sirri a tsakanin kai da iyalinka. Abun da ke shiga tsakaninka da matanka ba daidai ba da ka shiga cikin mutane kana faɗi. Da yawa ka ga mutum ya tafi a majalisa ya ta fada inda yake kwanciya da iyalinsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haramu ne, mummuna abu ne, ba daidai ba. Amana ce a tsakaninka da ita. Ko ta yi laifi sai ka zo wajen majalisa ka ta faɗi, ka ce, "Kai, mata tana yi hakurinki da wannan mummunan hali mai ka kaza." A'a, mai amfani idan ita ma ta je tana yadda ainihin sharrin ka, zaka ji daɗi? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai zama mai cikakken imani ba har sai ya so wa dan wasa abu da ke so wa kansa. Kamar yadda baka so a yadda sirrinka, a tona asirinka, kar ya zamanto kana yadda shi ga wasu, kana tona asirin wasu. Ya zamanto muna kiyaye sirri a tsakaninmu da iyalanmu da yan uwanmu. Ya zamanto muna da amana sirri. Idan wani ya zo ya gaya maka ce to sirri ne, kar ka gaya kowa, kar ka kuskura ka gaya kowa. Don haka zan takaita a nan, insha Allah ta'ala, in Allah ya sake hada mu wani zagaya, zan ci gaba da inda na saya. Abubuwa da na faɗi daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ainihin lada tare da saurare da aka yi da kuma da abubuwa da na faɗi wanda kuma ba daidai ba, kuma ko don karanci ilimi na, Allah Ubangiji ina roƙonka ka yi mana gafara. Ubangiji Allah ya karɓa ayyukanmu, kuma ya kyautata halayenmu da mu da iyalai da zuriyarmu da al'ummarmu gaba ɗaya. Allah ya sa mu zama ta mutanen kirki, kuma Allah ya hada mu a cikin aljanna firdausi tare mu zama ta makwabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.